Wai saboda billboard ko saboda siyasa ba, ko saboda wani hange-hange, a ce yau sun zo sun watsar da al'ummar jihar Katsina. Irin wannan rikicin shi yasa da harko harko Zamfara ta shiga problem, saboda Dauda Lawal abin da yake kallo daban, Matawalle na Minister of Defense abin da yake kallo daban. Saboda haka duk sanda aka je aka kai hari, wasu su zargi Dauda Lawal, wasu kuma su zo su zargi Matawalle. Saboda yanzu yau in ka kuskura, duk mutumin da ke die hard, wanda ke goyon bayan Dikko Raɗɗa da gaske da gaske, baya san wancan camp ɗin Alhaji Ibrahim Masari. Haka kuma wancan camp ɗin shi ma, duk wanda ke wancan camp ɗin da gaske da gaske baya goyon bayan Dikko Raɗɗa. Saboda kaga ƙarshe APC mai ta je ta tunkari opposition da ke da kwai a jihar Katsina, yanzu sai dai APC ta koma ta je ta tunkari kanta da kanta. Yau shi al'ummar da ke jihar Katsina ba su amfana da hanyar ba. Yau in ka bi hanyar nan bata da kyau, motoci suna bin ta su lalace, motoci suna bin ta su accident, 'yan ta'adda suna amfani da lalacewa hanyar su hito su cika nan su baka. Kaga shi talaka cutar shi kai, wanda kuma ko da wane ne ma zai hanye, ko shaidan aka ba hanye, inda ka batta ya zo ya hanye, to akalla shi talaka da ya amfana da ita. Saboda haka lokaci yayi da ya kamata lalle lalle shugaban kasa ya intervene cikin wannan matsala, ma damar jam'iyyar APC tana son ta ci gaba. Kuma lokaci yayi wanda manyan jihar Katsina ma, ba wai dole sai 'yan jam'iyyar APC ba, manyan jihar Katsina, dattawan jihar Katsina, lokaci yayi da ya kamata su shiga cikin wannan rikicin, saboda kai ya kasance abubuwan da ya kamata su zo a jihar Katsina a riƙa yi masu ƙafa angulu, ko kuma wani abin da ya kamata shi gwamna ya yi, shi ma ya mai ƙafa angulu, saboda yana ganin cewa idan ya yi shi kila wani zai ɗauki advantage ko wani zai ɗauki advantage ɗin shi.
To kuma da Jamilu Ciranci, muna godiya da ka ba DW Hausa damar tattaunawa tare da kai. Ya kake kallon rikicin siyasa da ke tsakanin gwamnan Katsina Dikko Raɗɗa da Ibrahim Masari, wanda hadimin shugaba Tinubu ne?
To jama'a, assalamu alaikum. Wato na farko dai, babban abin takaicin da kuma abin damuwa wanda ya kamata duk mutumin da ke jihar Katsina ya damu da shi shine menene musabbabin rikicin. Sannan shi a matsayin mutanen jihar Katsina, me za su amfana da shi daga cikin rikicin? Wato duk inda ake siyasa ko kuma duk inda ake mutane suke zaune, za su iya samun matsala. Amma irin jihar Katsina wadda ke fama da matsaloli daban-daban, kama daga matsala ta insecurity, kama da irin matsin tattalin arziki da al'umma ke fama da shi, kama da irin manoma da ba sa iya zuwa su je su yi noma, kama da kiwo da ya gagari al'umma, kama da irin out of school children, yaran da ba sa zuwa makaranta, kama da matsalar 'yan gudun hijira kaɗai wanda su rasa inda za su nufa, ba su da gidan da za su kwana, kama da irin matsaloli irin na barace-barace da sauransu. Amma a ce duk wannan bai sa shagabanni ba su je su yi rigima kan tunanin cewa to yanzu matsala kaza ya za mu tunkare ta, wannan na ganin a tunkare ta ta dama, wannan na ganin a tunkare ta ta hagu, su kasa fahimtar juna na.
Me kuke tunanin ya haɗa su wannan rikicin?
Ita wannan asalin rikicin da farko ta fara ne kamar jita-jita, wadda da mutane da yawa ma ba su ma yarda da cewa jita-jitan za ta iya zama gaskiya ba. Tun daga sadda aka hidda Ɗan Giwa, tsohon minista na housing, aka kawo Muttaka Rabe, sabon minista na housing, tun daga lokacin sai jita-jita ta yawa cikin jihar Katsina cewa ma ai gwamna ma bai san ma me ke faruwa ba, bai ma san an yi wannan abun ba. To kuma bayan an yi wannan, sai wani bidiyo kuma ya na gwamna, sai gwamna ke ta yake magana cewa akwai masu yi masa saɓar takalmi, amma in ta yi kamari za su haɗu sunansu. Ta wannan sai ƙara cewa mutane suka fara tunanin cewa a lalle ko kila wancan rikicin da ake tunani akwai shi. Na biyu, sai aka zo sai aka fara yaɗa jita-jita cewa ai ana tunanin ma cewa shi gwamna Dikko Raɗɗa ba ma zai samu tiket ɗin takara a APC ba. Ana tunanin cewa ma kama sai ma aka fara rumors cewa ai ana Alhaji Ibrahim Masari ma zai zo takarar gwamna. Ana nan ana tsakar wannan jita-jitan ana ta yin ta, sai mutane suka riƙa ganin cewa wasu activities ɗin wanda Alhaji Ibrahim Masari ke haɗawa Katsina ba kasafai kake ganin gwamna ba. Ana nan ana nan, duka abin da ida zuwa ƙarshe sai aka hidda wannan Presidential Campaign Council ɗin. Ana hidda su, duk mutumin da ke jihar Katsina idan ya zanna ya duba wannan list ɗin, sai ka ga cewa kamar ma babu hannun gwamna a cikin list ɗin. Babu hannun gwamna in the sense ba wai ba a sa gwamna aka ba shi wani mukami, a'a, na makusantan gwamna wanda ake kallon cewa eh, makusantan shi ne, sai aka riƙa ganin cewa kamar duk babu sunayensu ciki. Amma duk makusantan da ke tare da shi Alhaji Ibrahim Masari, sai aka riƙa ganin sunayensa ciki. To da ƙarshe ga baki ne abin da ida faruwa, sai jiya kenan ko shekaran jiya, sai Sahara Reporters ta hidda labarin cewa an kama da ADC da CSO na gwamna, amma an taho da su Abuja, kuma kan abin da ake zargi cewa kan issue ne an sa billboard, wancan ya kwashe billboard. Wato duk abin takaicin da ke da kwai shine babu yadda za a ce har yanzu shagabanninmu a ce akai irin wannan abubuwan suke zuwa suna rigima. Lokacin Malam Balarabe Musa da shi da Bala Usman suna samun rashin fahimta, har sukan yi rigima sosai. Amma abin da suke rigima shine cewa ga matsalar ta faru talakawa, wannan matsala ya za mu tunkare ta? In dai yanzu a ce duk matsalolin da ke jihar Katsina Ba a rigima kansu ba sai wannan abin. To gaskiya wannan ba ƙaramin kuskure ba ne kuma ba daidai ba ne. Sannan irin wannan rikicin shi yasa yau mutanen Katsina suka rasa hanyar taso daga Funtuwa ta shiga Marabar Kankara, ta hita ta Kankara, ta shiga Dutsen Ma, ta fita Kurfi, har ta dangana da Katsina. Saboda simply an ba da kwangila, shugaban kasa ya ba da kwangila a je a yi wannan aiki. Kuma aikin nan da aka ba da shi, kamar yadda muka samu labari, hanyar nan dual carriage za a yi ta da street light saman ta da komi. In ka duba akalla kilomita ta sama kilomita 100, amma wanda aka ba kwangile sai ya kasance dan jihar Katsina ne, amma kuma ba cikin jam'iyyar APC yake ba. Saboda haka wannan rikicin sai yasa aka ta kai da kawo, aka ta kai da kawo, har sai da aka amshe kwangile. Yau shi al'ummar da ke jihar Katsina ba su amfana da hanyar ba. Yau in ka bi hanyar nan bata da kyau, motoci suna bin ta su lalace, motoci suna bin ta su accident, 'yan ta'adda suna amfani da lalacewa hanyar su hito su cika ransu babbaka. Kaga shi talaka cutar shi kai, wanda kuma ko da wane ne ma zai hanye, ko shaidan aka ba hanye, inda ka batta ya zo ya hanye, to akalla shi talaka da ya amfana da ita. So kaga yanzu jihar Katsina dama ce ta samu, ta samu makusancin shugaban kasa. Tunda an samu makusancin shugaban kasa, abin da muke tunani za ya zo ce, to kai gwamna duk kwarɗa, miye matsalolinku, miye matsalolinku, me kake so a samu a wajen shugaban kasa, ni kuma in shige maka gaba mu je mu nemo su. Ba wai ya kasance cewa wai saboda billboard ko saboda siyasa ba ko saboda wani hange-hange a ce yau sun zo sun watsar da al'ummar jihar Katsina. Irin wannan rikicin shi yasa da harko harko Zamfara ta shiga problem, saboda Dauda Lawal abin da yake kallo daban, Matawalle na Minister of Defense abin da yake kallo daban. Saboda haka duk sanda aka je aka kai hari, wasu su rage Dauda Lawal, wasu kuma su zo su zarge Matawalle. Saboda haka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kuma overall da kake gani, duk irin yadda kake kallo, shugaban kasa yana buƙatar gwamna in dai yana son ya ci zaɓe, yana buƙatar shugaban kasa.
To wace illa kake ganin irin wannan rikicin zai yi a siyasar su a ta ganin Tinubu ya yi nasara da kuma shi gwamnan Katsina ya sake ɗarewa kan mulki?
Wato matsalai ta gwamna da kai ganta ba ta kai ta shugaban kasa ba. Yanzu in ka ɗauki last election da aka yi, wanda aka tsaya takara tsakanin shi shugaba Bola Tinubu da Atiku Abubakar, lokacin Masari na gwamnan Katsina. Amma duk da haka jihar Katsina Atiku Abubakar ce jihar Katsina, sai dai ka ce with a slight margin, margin din ba wani kirki ba, ya ce jihar Katsina. So yau idan ka waye gari, idan aka ce an buɗa tsakanin gwamna Dikko Radda da Alhaji Ibrahim Masari, gwamna Dikko Radda shi ke da ciyamomi 34, shi ke da 'yan majalisu 34, shi ke da membobi na National Assembly wasu daga cikinsu, shi ke da kusan structure da ke da kwai ta ita jam'iyya, structure da ke da kwai ta jam'iyya kusan duk shi ke da ita. So daga yau idan ka ce ka buɗe da gwamna Dikko Radda, wace hanya kake tunanin kake da ita wanda zaka zo ka sa Alhaji Asiwaju ya samu nasara a jihar Katsina? Haka shi ma Dikko Radda, ba ma wai Alhaji Ibrahim Masari ba, duk mutumin da ke jihar Katsina shi ma gwamna yana buƙatar shi. Amma abin da yasa nake gaya maka cewa shugaban kasa ya fi buƙatar gwamna fiye da yadda gwamna ke buƙatar shugaban kasa, saboda in ka lura da abin da ya faru a Osun, Osun shi gwamna ma Adeleke ba ma jam'iyyar APC yake ba, kuma duk wani mutum da yake kallon cewa ya kai babba a APC sai da ya tashi ya tai a Osun. Amma Accord Party ta kada APC a Osun, gwamna Adeleke ya koma mulkin shi, yan APC suka kwaso kayansu suka baro wannan. To ya kake tunani da wannan fa by election ne akai? Ya kake tunanin a ce general election ne wanda kowa ta kan sheki? Saboda yanzu yau in ka kuskura, duk mutumin da ke die hard, wanda ke goyon bayan duk da gaske da gaske, baya san wancan camp ɗin Alhaji Ibrahim Masari. Haka kuma wancan camp ɗin shi ma, duk wanda ke wancan camp ɗin da gaske da gaske baya goyon bayan Dikko Radda. Saboda kaga ƙarshe APC mai ta je ta tunkari opposition da ke da kwai a jihar Katsina, yanzu sai dai APC ta koma ta je ta tunkari kanta da kanta. Saboda haka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne kuma ba karamar baraka bace za su samu ita jam'iyyar APC. Kuma ina tabbatar maka cewa wannan zai yi ƙafa angulu ga irin nasarar da shi shugaba Bola Tinubu zai iya samu a jihar Katsina. Kuma da gaske kuma shi ma Malam Dikko Raddan wannan sai ya taba shi, saboda duk mutumin da ke da kwai wanda ya kai wani matsayi aka ɗauki, yanzu ka ɗauki mutanen da ke zagaye da Alhaji Ibrahim Masarin da shi kan shi a irin siyasar da muke a Najeriya, ka san dole suna da tasiri da gudunmuwa da za su iya ba da ga duk wani mutum da zai tsaye takara, musamman a jihar Katsina ma. Dole idan hau shugaban ƙasa bai zannar da su ba, ya zo ya addressing wannan issue ɗin, to dole ne su tabbatar da cewa ya kamata APC ma ta fara hidda Katsina cikin lissafinta, saboda duk irin da kallon rikicin ya wuce nan. Kuma babu yadda za a yi wace yau gwamna wanda al'umma suka zaɓa, suka bashi mandate ɗinsu cewa eh, ya je ya wakilce su, a ce kamar za ka zo ka haɗa kamar Presidential Campaign Council, amma a ce ba a ga hannun shi ba, ba a ga wani aikin shi a ciki ba. Ina tabbatar maka da cewa ba kowa ba ne zai iya yarda ya ɗauki wannan abin cikin zuciyarsa sai ya ji bai ji daɗi ba. Musamman kuma abin da zai ƙara hatsike rikicin yanzu, a ce kamar gwamna a ce ka mai tsirara, saboda tsirarar da kai mashi, ka ɗauke ADC na gwamna, ka ɗauke CSO na gwamna, to ka mai tsirara. Kuma duk abin da kake gaya ma wannan gwamnan cewa ka je ka yi duk abin da ka ga dama ka tai ka yi shi.
Saboda haka dole sai an samu su masu ruwa ko kuma manya-manya da ke da kwai, irin su tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari da irin su Shema, tunda su ne dattawa a jam'iyya, da kuma sauran dattawan da ke da kwai a jam'iyya, su zaunar da su madamar APC tana son ta samu nasara a jihar Katsina. Kuma ina ga kamar lamarin ya riga ya fara wuce zarce ma wanda duk wani mutum da ke jihar Katsina zai iya zannawa ya wannan sasancin. Sai dai shi shugaban kasa ya kamata ya zanna ya kalli duka ɓangarorin guda biyu, ya kalli ɓangaren duk raɗa, sannan kuma ya kalli ɓangaren shi Alhaji Ibrahim Masari, ya san cewa in ba haɗa wannan ɓangarorin yayi ba, to shugaban ƙasa duk lissafin da za yi na cin zaɓen shi, ina ga lokaci yayi wanda ya kamata ya fara hidda Katsina, jihar Katsina a cikin jihohin da yake tare, saboda Alhaji Ibrahim Masari kaɗai ba zai iya kawo jihar Katsina ba.
Wannan dai na zuwa ne yayin da rahotanni ke cewa cutar numfashi ta ɓarke a tsakanin ƙananan yara a Katsina, ga kuma rashin tsaro a jihar da ya jima yana addabar al'umma. Ya kake ganin shugabannin za su ajiye rigimar su su fuskanci ƙalubalen da ke gaban ita jihar Katsina?
Shi yasa na ce maka, wato yanzu kamata ya a ce Alhaji Ibrahim Masari, yanzu kwanan nan muka ga ya ba da miliyan 300, ya je wajen taron yan siyasa kawai ka je ka ba da miliyan 300. Yanzu wannan miliyan 300 inda ita ya ɗauko ta ya ce, kai gwamna Dikko Radda, ga miliyan 300 na ba da, a je a inginta asibitocin da ke da kwai jihar Katsina, kai ma kawo wani abu. Na lura cewa asibitocin jihar Katsina suna cikin matsala, talakawa ba sa iya samun sayan magani, asibitoci babu gadaje, babu menene, duka ga sunan matsalolin sun fuce duk tunaninka akwai su. Amma ni ga gudunmuwa na ba da ta miliyan 300, mu je mu tunkari harkar lafiya ita kaɗai tukun, kai ma kawo gudunmuwarka. Su je su yi wani ɗan ƙware-ƙware kwamiti, ina Aminu Masari yake, kai ma kawo gudunmuwarka, wani kai ma kawo gudunmuwarka, su haɗa wannan kwamitin, to shine al'ummar jihar Katsina za su amfana da su. Ba su je kawai su kama rikicin siyasa ba, saboda kowa na tunanin cewa shi shine wancan, na ganin shi shine can, wannan kuma na wannan na ganin yana da kusanci da shugaban kasa, wannan kuma na kallon cewa a ni ne gwamna. Saboda haka shi sa kake ganin al'amuran sun ki tafiya yadda ya kamata. Su kansu 'yan jam'iyyar APC shi sa ka ji korafe-korafe sun yawa cewa ita kanta jam'iyyar ma ta ki fitowa ta taimake su yadda ya kamata. Saboda su kansu 'yan jam'iyyar, halattattun jam'iyyar APC, duk sanda zaka ci karo in ka je a jihar Katsina sai ka iske wani ya hito ya yi bidiyo cewa lalle lalle ya kamata a taimake mu. To dan jam'iyya ma yana bai gamsu da taimakon da aka mai, na ga wanda ba dan jam'iyya ba. Kuma lokaci yayi da ya kamata shugabanni su gane cewa mulki ana yin shi ne domin ka amfanar da al'umma, ba domin ka amfanar da kanka ba. Duk mulkin da ya kasance kanka kake kallo kamin al'umma, to ka sani cewa wannan mulkin ba da wani tasiri gare ka kuma ba da tasiri ga al'umma. Saboda duk irin yadda ka kai ga fawa, sai an waye gari ba ka saman wannan kujerar taka. Idan ka yi magana kusanci da shugaban kasa, akwai mutane da dama da suka yi kusanci, irin su Margani Abba Sayyidi Ruma, irin su kansu Muttaka Rabe, amma sai da suka dawo kwata-kwata ma ba su san abin da suna gida gefe guda a zaune. In kana magana gwamna yau yanzu da muke magana cewa tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari da shi da Ibrahim Shehu Shema. So da haka ya kamata su gane cewa duk komin daɗin daɗewa dai za a wuce wurin. Kuma su al'umma ba za su yi masa alƙalanci ba ne irin yadda suka rikici, za su yi masa alƙalanci ne wace irin gudunmuwa suka ba al'ummar jihar Katsina wajen ci gabata da ɗorewar zaman lafiya da samun yalwataccen arziki da kuma rage matsaltsalun da al'umma suke fama da shi. Saboda haka lokaci yayi da ya kamata lalle lalle shugaban ƙasa ya intervene cikin wannan matsale ma damar jam'iyyar APC tana son ta ci gaba. Kuma lokaci yayi wanda manyan jihar Katsina ma, ba wai dole sai 'yan jam'iyyar APC ba, manyan jihar Katsina, dattawan jihar Katsina, lokaci yayi da ya kamata su shiga cikin wannan rikicin, saboda kai ya kasance abubuwan da ya kamata su zo a jihar Katsina a riƙa yi masu ƙafa angulu, ko kuma wani abin da ya kamata shi gwamna ya yi shi ma ya mai ƙafa angulu, saboda yana ganin cewa idan ya yi shi kila wani zai ɗauki advantage ko wani zai ɗauki advantage ɗin shi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.